Rahotanni sun bayyana cewa 'yan ta'addan da suka yi wa sojoji da kuma fararen hula kwanton ɓauna a yayin da suke laliban gawawwakin manoma su 40 da aka kashe su a ranar Asabar a Dumba da ke Baga a ƙaramar hukumar Kukawa ta jihar Borno. A cewar wasu majiyoyin tsaro na al'umma da ba su so a bayyana sunansu ba, a ranar Talata 'yan ƙungiyar ISWAP suka ƙaddamar da harin kwanton ɓauna daga dakarun tsaro na haɗin gwiwa. Majiyoyin suka ce kawo yanzu a iya tantance adadin dakarun sojin da jami'an tsaro guda 54 daga tawagar tsaro ta haɗin gwiwa da suka ƙunshi mafarauta, 'yan bijilante da kuma mambobin rundunar tsaro ta haɗin gwiwa da suka yi ɓatan dabo a yayin harin ba. A cewar wani ɗan kwamitin tsaro na haɗin gwiwa, mutum ɗaya ne kaɗai daga cikin mambobin kwamitin na tsaro na haɗin gwiwa su 54 kuma matasa da aka tafi da su laliban gawawwakin ka iya dawowa Baga. Majiyar ta ce dakarun sojojin sun yi ƙoƙarin murƙushe ayarin, sai dai ya ce abin ya fi ƙarfinsu ne a saboda lugudan ruwan alburusai da 'yan ta'addan suka yi musu. A cewar majiyar, kawo yanzu ba za a iya tantancewa akwai wanda suka rasa rayukansu a yayin harin ba na kwanton ɓaunan da aka kai wa rundunar tsaron ta haɗin gwiwa, kasancewar babu wani mutum guda da iya dawowa cikin kyakkyawan yanayi da ka iya ba da labari. Ƙarshen rahoton kenan, Khalid Yusuf Idris a labaran Rahama.